Bukhari da Muslim.
Haka yake.
Shi yasa muka yi tawaye. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mun yi tawaye. In dai wani littafi ne ba na Allah ba, to mai shi ya ta kaya.
Gaskiya ne.
Kuma kahin komi sai na tambaye shi, amma ba zagi bane. Kai Muhammad bin Ismail da ka rubuta Sahihul Bukhari, kai dai ga tarihin ka nan, ba kai rayuwa da Annabi ba, kai rayuwa da sahabbai ba kwata kwata. Tambaye shi ne, babanka na sallah ko bai? Ina ya gane ta?
Gaskiya ne.
Ba zagi bane, tambaya ce. Mahaihinka shin musulmi ne ko arne? Yana sallah ko bai? Mahaihinka kahin ya haihe ka ya kai ka makaranta, shin yana sallah, yana ibada ko bai? In yana yi, ina ya gane?
Ƙwarai ko.
Kana iya cewa a cikin littafin Allah ya gano. To ni me zai hana je gane? Yadda yake mutum shi ba ni ba mutum bane?
Gaskiya ne.
Kana da tabbaci ya hini fasaha? Saboda haka shi Qur'ani da ka gani, Allah mai girma ɗaukaka ya gaya wa mutane, duk wanda ya sake ya riƙi wani littafi koma bayan Allah, to ba zai gane yayi hasara ba sai lahira.
Gaskiya ne.
Duk wata hasara da ka taɓa yi kuma bata kai wannan ba. To ran nan za a ce musu, aina ma kuntum tad'una min dunillahi, ina abin da kuke bautata mawa koma bayan Allah? Qalu, sai su ce, dallu anna, ai sun ɓace mana. Wa shahidu ala anfusihim, ran nan za su shaida akan kawunan su, annahum kanu kafirin, lallai sun tabbata su kafirai ne. Yace yaya?